Wasa wasa barkaɗan nan fa da nauyi wallahi.
Eh to, ba laifi.
Wai me yake damun ki ne tun a gidan markaɗe na ga kin yi wata iri da ke haka?
Wallahi mama ce jiya ta zauna ta yi min faɗa akan halina na fushi da gaya wa mutane baƙa. Shine nake ta nadama da damuwa a raina. Gani nake kamar 'yan garin nan suna min kallon mara mutunci.
Wallahi Nana ba haka ba ne. Yan garin nan ba abin da suke kallon ki da shi sai alkhairi. Shi ai shi ya fara miki rashin mutunci, shi yasa ke ma kika masa ko? To kin gani ki kwantar da hankalinki, ba abin da yake faruwa a cikin garin nan. To wai dan ma kin zagi iyayen shi, shi iyayen mutane nawa ya zaga kafin da zuwa yanzu?
Eh to, kuma haka ne, amma kin san mutane.
To ki yi haƙuri wallahi, ki mai da komai ba komai ba. Kin ji?
Amma kin san na tsani wannan nanu wanda kuke kira na ko?
To ai ni ma haka kuke kira na Bintalo. To kin ga ai na rama.
Na zo kwana gida, sai mun haɗu.
To shikenan, sai an jima.
Ya Allah, kai ka san abin da yake faruwa a rayuwata. Allah, kai ka san abin da ya cancanta da ni. Allah, kai ne mabuwayi gagara misali. Allah, kai ne Arrahmanu, kai ne Arrahim. Allah, kai ka san gobe na, ka san jibina. Allah, ina roƙonka dan darajar sunayenka tsarkaka, dan girman al'arshinka, dan darajar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka min zaɓi tsakanin Sule da Umaru, saboda kai ne wanda ka san abin da ya dace da ni, ya zu jalali wal ikram.
Wai me yasa kake son kana kallon wasa na ne? Gaskiya bana son abin da kake mun wallahi.
Sa ƙwallo, mu je harkan nan.
Haba.
Me kake so?
Kawai ka bani carpet kawai. Abokina, ga mutum ne taka can fa.
Yar iska ne.
Har iska kuma?
Wannan kalmar bata dace ku dinga gaya mata ba gaskiya.
To ba iskar ba ce? Za ka aure ta?
Ya na yana ruwan nan mahaukaciyar da iska.
Kuma shine an ce kai ka aure ta, za ka zo kana wani bagar da ni cikin wani siyasa. Kai mu je harka kaji?
A'a.
Me za a sama?
Malama Talatu, ya gari?
Daidai.
Yana da kyau ki samu guri ki ɗan zauna.
Kafet za ka sa.
Ka idan sa male da tsakar ɗaki. Wanda irin kafin ana zaman lafiya?
Samu guri ki zauna mana. Haba babbar yarinya. Dan Allah ki samu guri ki zauna, kin ga abin da muke yi.
Ga ai na sigari na nan kusa da ke.
Talatu. Dan girman Allah da annabinsa ki tashi ki ware ki bar gurin nan. Ke bari ma fa ke jin in ma fa kuɗi kika zo nema a gurin nan babu, dan ni kana neman wanda zai bani nake, in kuma za ki bani to ki gyara zaman ki.
Sai da ka bari na zo karɓan bashi na zaka ce min baka da kuɗi?
Bashi?
Eh mana.
Wa yake bin bashi?
Ka fi kowa sanin wanda nake bi bashi.
To sai ki gama abin da na siya a gurin ki bashi.
Ai ba sai na gaya ma ba. Kai ka san ko meye.
Talatu, bari fa in gaya miki gaskiya. Kin gane ko? Ni yanzu irin kuma na cire kwata-kwata daga cikin lissafin babin rayuwata. In kika duba babin littafi na ko gaba ina sake yana goge irin ku. Kin mun tsufa yanzu ni aure zan yi. Yarinya zan samu wacce gama islamiyya kawai in aure ta. Yawwa. Ga hakan nan.
Haba, wani irin a shiga harka.
Kai har ka isa in zo karɓar bashi na ka ce min baka da kuɗi? Har ka isa?
Haba abokina, bai kamata a tsaya ana wani tunan silili ba. Kai da Talatu sai Allah. Eh?
Ɗan zauna Talatu.
In zauna in maka me?
Haba Talatu, Talatu tawa.
Tun da ya ce ki zauna, ki haƙura ki zauna.
Talatu tawa. Ɗan zauna mana. Haba, ke fa 'yar gidana ce ba. Ke baki san wasa ba ne? Ni da ke ai duk geza ne. Talatu, idan fa duk sauran matan duniya ke ganin ciyayi ne ko? To wallahi ke fulawa ce, ni zan baki ruwa. Ni kuma ina ban ruwa.
Shege.
Ko ba haka ba ne Talatu?
Gaskiya abokina ɗan iska ne.
Haba ki dan murmusa mana. Ai wa ina dan gwada ki ne in ga irin adadin yawan mizanin ƙaunar da ke mu a cikin zuciyarki. Kar ki damu, ni da ke an riga an zama ɗaya. Talatu tawa. Kina ji na?
Ina jin ka.
Ki ji gidan da sami ki an jima kaɗan.
Wani irin in je gida?
Haba, haba Talatu. Ki ce mara in zo same ki, ni da ke ne kin sa mun taɓa irin wannan da ke ne? Talatu. Talatu.
Ina jiran ka.
Ahan, sa mana kafet.
Zai zo miki da wannan abin da kika fi so, kin ji?
Kake damu, Talatu ai tawa ce. Talatu, Talatu.
Abokina, ka kashe ta da baki, ka zama kurar ruwa kowa ya karo da kai duba jikinsa.
Kai mu ci gaba da harkar nan, ka ji wa ruwanku.
Kafet.
Gaskiya abokina bala'i ne kai.
A!
Allah.
Ta zo a tashin hankalinta amma kuma ta tafi a ruwan sanyi. Kai, gaskiya kwakwalwarka fa tana ja.
Ha.
Ita he faɗan nata ma tashin gishirin handir take.
Mata, lafiya kuwa? Na kan kin sai fara'a ke da kike kuma ki sani ba alamu tsoro ba ne ba da sa abin da yake ranki. Amma dai na san ko menene ma, insha Allahu alkhairi saboda na ga bakin naki ya ki rufuwa.
Wallahi Mino, alkhairi ne yake tafe da ni.
To faɗa min mana, kya tsaya kike ja min rai.
Kin ga wannan da ne? Yanzu haka na bar baba da ya Sule suna can suna magana akan bikin mu da Sani.
Kai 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 kai.
Domin kuwa caye yana so ya turo.
Alhamdulillahi, amma wallahi na taya ki murna sosai. Kai, Allah sa ai da mu.
Amin ya Allah. Ai shi yasa na ce ke zan fara gayawa kafin mu je in gaya Suwaiba.
Ha kai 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 kai, wani abin farin ciki haka. Kai, wallahi na taya ki murna.
Na gode sosai. Ai shi yasa na ce ke zan fara gaya kafin in je in gaya Hansai.
Ai ko yanzu ko za mu je gidan su Hassan yanzun nan kuwa. Bari in gaya mama in ɗau hijabi na.
To shi kenan. A ban musu ma sa zo sa ƙarasa.
Eh, sa zo su karasa. Sa zo su karasa. Bari in ɗan sa musu ruwa. Ai yanzu kuwa wallahi.
To shi kenan.
Ya so mu je. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yau an tuno ni kenan, shi yasa aka leƙo ni.
Hansai kenan. Ba gwaran mu mun tuno ki muna zuwa, ke gidan suwa kike zuwa?
A to gaya mata.
Ai daidai gwargwado ni ma dai ina zuwa.
Ai labari na zo miki da shi. In Allah ya za saka ranar auren Suwaiba da Sani.
Allah sarki. Na taya ki murna sosai. Allah ya sa mu a danshin ku.
Kin yi murna a baki, amma zuciyarki cike yake da ɓacin rai. Menene haka?
Me kika gani?
Haka ne Hansai, labarin zuciya tambayi fuska. Duk wanda ya ganki ya san akwai aya tambaya a tattare da ke.
Ni ba abin da yake damuna.
Kin ga Mino, ni na san me yake damunta. Yau ne zan faɗa miki abin da baki sani ba. Duk wani abin da ke da wani ɗaga hankalinki da kike ni na sani. Kawai yayi Sule ne a cikin ranki, san shi ne ke ɗawainiya da ki.
Wannan haukar taku ta isa haka da shashancin ba na so, dan Allah dan Annabi ku tashi ku fitan mana a gida.
To koran ma zaki saboda an faɗi gaskiya?
Allah ku tashi ku fitan mana a gida.
Shikenan tashi mu tafi.
Ya Sule bakko ce.
Ƙwarai mako.
To.
Ya aka yi?
Wato ki zauna abin sha'awa? Babu abin da yake burge ni. Yau yau lokuta zan wato in kika yi girki kika shimfiɗa shi. Yadda kika sana ki kashe da girki haka nake ji a gidan nan.
Haka sa na ji kunya. A wannan santa haka? Girki ya daɗi.
Ai magana ta gaskiya. Kin shi abinci a kowane lokaci.
Eh.
Inda ya daɗi a faɗi gaskiya.
Gaskiya ne kam.
In ko bai yi ba to a ce a gyara.
Haka ne kuma shine daidai, shine daidai.
Ko ba haka ba?
Shawara ce mai kyau, amfanin zaman tare kenan.
Kina ji?
Eh.
Wato shi kansa manjan kina sa shi daidai gurgudu.
Oh Allah mai iko.
Eh, shi ba kama baki ike ba, haka zaki ji shi kawai ya kwanta.
Kai. Allah ya ƙara arziki.
Abi abi. Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah, amin.
Wato Jimai. Duk abin da ke a cikin gidan nan. In dai magana girki ne, ni biki taɓa bata min raina ba.
Allah sarki.
Eh, biki taɓa bata min raina ba. Amma sai dai Jummai akwai wani abu da kike wanda shi yake bata min raina.
Me nake yake bata maka rai?
Haɓa Jummai. Akan yaron nan Habu mana. Wato ke har abada. In dai faɗa za a yi wa yaron nan, a ce za a yi masa magana, a yi masa faɗa, kiran ki baya so. Ba san dalili ba wallahi tallahi. Kullum kin dinga damuwa kenan wa ƴan abu faɗa. Wai kin tashi hankalinki ana to saboda ni.
To wai abin nawa yake ne? Ya kace irin wannan maganan ne? Mutanen waje na aibata shi, kai mahaifinsa kai ma kana aibata shi? Habun nawa yake? Habu fa kamata ya dinga tausassa. Ana lallashinsa. Yaro ne fa abin, shekararsa nawa?
Habun?
Kamata ya ka rungumi Habu. Ka dinga tausassa. Kana lallashin Habu. Kana mulmule Habu.
Lalle Jummai na da ke baki san ma abin da yake faruwa ba wallahi. Yanzu Habu? Me to shi kenan to me Habu baya yi?
A ina?
Taba kowace iri shi Habu sha yake yi. Ba abin da baya sha, wiwi irin wacce ya ga dama sha yake yi. Yaron nan har neman mata yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mahaifi da yi wa ɗansa sharri. Habu yake shaye-shaye? La, ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji wa kuma taɓa gani ba.
Kar ai wa ɗana ƙazafi.
Eh, lalle na ta ji mai ke makauniya ce.
To.
To ba makauniya ba? Daga ganin Habu sai an gaya miki ga halin da yake ciki. Yanayinsa kawai zaki ga irin yadda yake sa kayansa da abubuwan da yake yi har sai an ce miki ga abin da Habu yake yi.
Mahaifi ma ya faɗa bare na waje.
Haba Jummai. Ke makauniya ce, ki dube da yanayin yaron da yake mana.
To.
To kin ga.
Abin yayi nisa.
Ni ba dogo magana ke buƙata ba. Tunda ke mahaifiyarsa je kina gashi nan ke kike tattarewa ki tare ki ce ba za a yi ba.
Ta.
To Habu, daga yau ki shaida masa cewa ya nemi sana'ar da zai yi wacce ya iya. Jari ko nawa ne zan bashi.
Ai dole ne dama tunda kai ne babansa.
Ba magana dole, in bai zama mutum ki zan bashi ba.
To. To.
Saboda haka ya nemi sana'ar da ya iya ya fito da ita, kuma ya nemo yarinyar da ya kamata ya aure yar mutunci ko wace ce, ni kuma zan daura masa aure da ita.
A dama aure an Allah da zai yi lokaci ne. Zai yi insha Allahu.
Shi kenan yaro magana ba haka ake yi. Kuma kullum wani abu ya taso ke ce ba za a yi magana ba. Dala ni ba na san irin wannan. Haba da Allah.
Ya yi kyau. A'a, ba komai, na gode.
Zo tashi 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 ki kwashe wannan kwanukan naki.
Kai dai je kan zuwa za ka je ka, ni ina nan.
A'a.
Je ka. Ka gama ci.
Haba da Allah.
A'a.